A yanzu haka dai wani malamin addini ya yi kaca-kaca da fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, saboda wani masallaci da ta gina waƙafi ga mahaifiyarta. A shekaran jiya ne dai aka hangi fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, tana bikin buɗe wannan katafaren masallaci da ta gina a garin Gombe, wanda bayan buɗe wannan masallaci ta ce ta gina shi waƙafi ga mahaifiyarta, inda ta ce tana roƙo Ubangiji Allah duk ladan da za a samu a wannan masallaci ya kai ga mahaifiyarta. Sai dai mutane da dama sun yi maganganu kala-kala bayan da wannan jaruma ta buɗe wannan masallaci, inda wasu daga cikinsu suke cewa wannan masallaci fa da ta yi ba shi da bambanci da wajen bal, inda ta ce babu wani lada da za a samu a cewarsu. Daga ciki kuwa har da wannan malamin a cikin mutanen da ke ganin cewar wannan masallaci da wannan jaruma ta gina waƙafi ga mahaifiyarta, wannan masallaci fa babu wani lada da za a ba wa mahaifiyarta, kamar yadda za ku saurara a cikin bidiyon wannan malami da za mu saka muku a cikin bidiyon sa na gaba. Sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin kuna tare da maganganun wannan malami ko kuma kuna ganin ya yi kuskure, bai kamata ya shiga tsakanin bawa da mahaliccin shi ba?